Ana ganin cewa Najeriya ta ci gaba, sai gashi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi magana akan cewar wannan batu ba haka yake ba, ya bayyana dalilansa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya na tunanin cewa ya kamata 'yan Najeriya su yi rayuwa yadda ya kamata kamar yadda ake kallon ƙasar a matsayin uwa a Afirka. Baban Iyabo, kamar yadda ake kiransa, ya ce 'yan Najeriya a zamaninsa sun iya yanke shawari mai kyau wajen zaɓen shugabanni. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi haɗin kai, wanda ya ce shi ne kaɗai maganin duk wata matsala a ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce 'yan Najeriya a zamaninsa sun yi zaɓen shugabanni na gari da suka dace, saɓanin abin da ake gani a yanzu. Ya bayyana haka ne a wurin bikin ba da lambar yabo ta National Daily Award da aka gudanar a ranar Juma'a 12 ga watan Mayu a jihar Legas. Obasanjo ya kuma bayyana cewa a zamaninsa an ga gogaggun 'yan siyasa da ke fafutukar samar da shugabannin da suka dace. Jaridar Vanguard ta rawaito shi yana cewa 'yan Najeriya bayan samun 'yancin kai sun zaɓi shugabannin da suka dace. Duk mun sani cewa idan zaɓin ku yayi kyau, aiki da sakamakon da za a samu zai yi kyau. Tsohon shugaban ya bayyana cewa shugabannin duniya na da fata na gari ga Najeriya bayan da ta samu 'yancin kai. Ya kuma ce amma Najeriya bata kai inda ake tsammanin za ta je ba tukunna. Obasanjo ya ƙara da cewa a lokacin da Firaministan wancan lokacin ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya bayan samun 'yancin kai, duniya ta alakanta Najeriya a matsayin uwa ga rana, ba ma uwa ga Afirka ba. Ya kuma bayyana wasu tambayoyin da ke kira ga 'yan Najeriya su yi nazari tare da gano inda matsalolin Najeriya suke da kuma ɗaukar matakan gyara ba tashin hankali ba. A bayaninsa, Obasanjo ya ce daga abin da ya koya a aikinsa na kwantar da tarzoma da wanzar da zaman lafiya shine ƙasar da ke zaune lafiya cikin aminci ke iya ci gaba. Ya kuma bayyana cewa yana da kyau kowace ƙasa ta mai da hankali ga adalci, daidaito da kuma mutunta juna. Rahoton Punch. Daga nan ya siffanta 'yan Najeriya da wasu kalan mutane na daban da ke iya cimma komai suka tunkara a duniya. Sai dai ya yi kira da a gyara abu ɗaya da yake damun mutane da yawa, inda ya ce kowa ya rungumi haɗin kai da taimakon ƙasar ta ci gaba yadda ya kamata. A zaɓen bana, Obasanjo ya nuna goyon bayansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.